Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba a Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim Yar Gaya, ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji daidai lokacin da ake fira tsakanin yayi Yusuf da amaryarsa Safiya, sai kuwa kurum ta buɗe baki take ce masa, "Ni magana kama ƙara ɓata min rai take, don kuwa wallahi na tsane ka." Ya ce, "Kin tsane ni, Safiya? Akan me za ki tsani mijinki? To gashi ni kuma son ki nake yi har ba shi da misali, don Allah ki daina tsanata." Na ce, "To ni ba na son ka, don Allah ka daina damuna, kada ka ƙara zuwa inda nake, ni fa ba na son ina ganin ka." "Ba ki son gani na, Safiya?" "Eh, haka na ce." Yusuf ya miƙe tsaye ya ce, "To, Allah ya muna maganin abin." Sai ya cire kuɗi a aljihunsa ya ɗora bisa jaririn ya ce, "Ga wannan ki ba wa mai jegon, zan koma sai na sake dawowa." Ta ce ban yi masa magana ba ya fice, ko sallama bai yi da Anti Balaraba ba. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya koma ya gaya wa Goggo Rabi irin yadda muka yi da shi. Goggo ta yi ta salati tana sallamewa, ta ce, "Ka yi haƙuri Yusuf, ka ƙara haƙuri, babu abin da ya gagari Allah, wannan matsala, wannan matsala, Allah ka kawo ɗauki. Yaya ma za a ce ba sihiri a wannan abu? Ko ma me aka yi, ƙiyayyarka aka tura mata a zuciyarta, kuma sai kuna tare za a ga hakan, in ba kwa tare kuwa maganarka take ta so da ƙaunarka. Allah ya sa ma ba kai aka tura makinta a zuciyarka ba, ai ko da sai kun rabu. Ka yi haƙuri kaji, Allah yana nan, za a gaya wa Allah, shi zai magance komai da komai." To, Anti Balaraba ba yadda ba ta yi da ni in kwana ba naki. Na makale da cewa ni na saba da kwana kusa da goggona, in na yi mata haka yau kuwa ba za ta ji daɗi ba. A nan Balaraba ta ce min, "Wai ke wayo ma ko? To, in kin tashi tarewa gidan Yusuf sai ki tafi tare da goggon taki." To da yamma mijinta ya maida ni gidan Goggo Rabi. Bayan mun kwanta ne Goggo take tambaya ta, "Yau Yusuf ya zo nan neman ki." Na ce, "Kina gidan Balaraba, ya je maku can?" Na ce, "Eh Gwaggo, ya je." Ta ce, "To Allah ya sa dai kun fara daidaita kanku." Na ce, "Gaskiya Gwaggo, ina son yayi Yusuf, kuma yana cikin raina ko da yaushe, ko dare ko rana, amma wallahi in na gan shi sai in ji na tsane shi, na tsani ganin shi, sai fa in ji duk ya zame min ɓacin rai." Gogo ta ce, "To Allah iya mana." Bata sake magana ba har muka yi bacci. Washe gari Lahadi da hantsi ya Yusuf ya zo gida, ni kaɗai ce a falon ina karyawa, Goggo tana wanka. Na dai amsa masa sallamar sai na miƙe na shige cikin ɗaki na bashi a falo. Har sai da Goggo ta fito ta zo ta same shi. Suka gaisa, ta tambaye shi a kawo masa abin karyawa, ya ce ya karya a gida. Ta tambaye shi, "Anya ko Yusuf kana cin abinci ka ƙoshi kuwa? Wani bai taɓa gaya maka ramar da ka yi ba?" Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Ina ci Goggo." Ta ci gaba da yi masa magana tana kwantar masa da hankali. "Ka dai dinga addu'a, ina ƙara gaya maka, kaji ko? Kuma ka dinga zuwa yadda ka saba, kada ka ce ba za ka zo garin nan ba. Ka ga dai yadda iyayenka suke fushi da kai, to ka dinga zuwa har Allah ya kawo sauƙin al'amura. Ka kuwa samu zuwa ka gaida babanka?" Ya ce, "Gaskiya Gogo, ban je ba." "To me yasa? Ina ta jaddada maka ashe baka je ba?" "Gogo, na kasa zuwa ne."
Wallahi nauyi nake ji. Ta ce, haba haba, wani irin nauyi? Yaya Awalu ai babanka ne, kar ka koma ba ka je ba, kuma duk zuwan da za ka yi ka dinga zuwa kana gaishe shi kamar yadda ka saba, ka ji ko? To, bayan da ya bar gidan goggo, sabon gari ya wuce, kasuwa ya shiga ya sayi katon guda na busasshen kifi da dankali manya kwanduna biyu da doya mai yawa ya cika but, sannan ya nufi gidanmu. Ya yi sa'a kuwa baba ya fito zai fita, yana ganin ɗansa kuma surukin shi sai ya tsaya. A'a, Yusuf ne, sanda zuwa. Ya koma ciki fuskarsa cike da fara'a don su gaisa kamar yadda suka saba. Sun daɗe da babana suna hirarsu. Hakan nan ya wuce ya gaida gwaggona. Da babana da gwaggona babu wanda ya canza masa, sun gaisa kamar koyaushe. Da zai tafi sai ya kira wasu Nuruddin da Shamsuddin ya ce su kwashe kayan da ke cikin boot su kai cikin gida. Dama inda zai zo hutun ƙarshen mako yana yin irin wannan tsarabar, ya kai gidanmu ya kuma kai ya kase, ba don babu ba, kawai don neman albarka. Wataran kayan miya, wani lokacin kwai, kai har gwaggwarabi wani lokacin yana kai mata. Ya Yusuf dai ya ƙara amincewa da ƙaunar da ke tsakanina da shi. To, tun da Sakina ta san cewa ina gidan goggo, kusan kullum sai mun yi waya da ita mu sha hiranmu. Amma ta damu da in je mata wai akwai magana da za mu yi da ita. Na ce ta gaya mun mana. Ta ce gaskiya ki zo kawai Safiya, magana ba za ta yiwu a waya ba. Na ce mata to zan zo, amma na ƙi sa ranar zuwan. Ranar dai bayan mun gama waya da Sakina sai Gwaggo Rabi ta ce mun, Ummina, yau kam ki shirya in Abdullahi ya zo ya kai ki gidan Sakina, ku wuni ke da ‘yar uwarki abokiyar shawararki. Ina fajin ki kina yi min ƙarya wai ba zan bar ki ba. Na yi dariya, ta ce ya zan hana ki zuwa gidan Sakina? Bara tare ma za mu je, ke ki wunin mata ni kuma in dawo. Na ce to goggo. Muna tare da Sakina bayan Goggo Rabi ta koma gida, ta kuma ce min sai dare za a zo a ɗauke ni, amma a daddafe na kai a zahar na ce wa Sakina tafiya zan yi. Ta ce ha ba da Allah Safiya, ya za ki min haka, ko hira fa ba mu fara ba. Ki bari mana sai daren kamar yadda goggo ta ce. Na ce ki yi min uzuri, akwai abin da zan yi, zan zo mu wuni. To Allah ya sa Ahmad yana gidan, sai na ce ka taimake ni Ahmad ka sauke ni. Ya ce ni kan ba zan kai ki ba, Anti Ummi, ki bari kawai ki kwanan mana. Sai na riƙe bakina ina cewa kwana Ahmad, ni ɗin da yayarku ce kai da Sakina, a ina za ku sa ni? Ahmad ya ce ga ɗakuna nan birjik, ni sai in koma ma ɗakin baƙi in bar muku nan. Na ce kana so kenan Sakina ta yi fushi da kai? Ya ce ba za ta yi ba, ai muna da fahimtar juna da ita. To tun dai ana wasa sai da na takura ya kai ni, don wato hankalina ne ya tashi yadda na ga Sakina da mijinta suna shirya wa kansu rayuwa, komai nasu cikin soyayya, jin daɗi da farantawa juna. Lallai Sakina ashe dai ita ma ba dama ce, ta iya yanga, kwarkwasa, kisa, shagwaba da sauransu. Na ce a Sakina kenan, ashe dai kowane gauta ja ne, sai dai in bai ji rana ba. Ni sai na ga wani abun ma kamar da gayya suke yin shi a gabana don kawai in tada hankalina. A raina na ce Allah sarki, ni ma da yanzu fa muna can tare da nawa mijin.
Yaya kam a fagen soyayya ba dama, yana da soyayya har da ta sayarwa. Na tuna wasu kalaman da ya mun a bayan ɗaurin aurenmu, ina tare da shi a ɗakin shi, yake cewa, "Safiya, ki dinga taimako na, kina korata ina tafiya wajen aiki cikin lokaci, don in ina tare da ke ina manta abubuwa da yawa. Kin ga ko in na shagala na manta da zuwa aiki yau da gobe, in suka gaji sallama ta za su." Muka yi dariya, na ce yaya kenan. Na dubi abin da aka shirya wa Sakina, ni ma fa duk ina da su, ga motar ta kuma ce min wai har ta iya tukawa, tawa ko na can an rufe ta da tamfal. To wa zai bani in hau, tunda dai don daraja a wuri aka tanade ta, ni kuma nawa auren ban san makomarsa ba. Da daddare ne Gwaggwarabi ta ce mun in zo mu je gidanmu nan cikin Yakasai, da yake babu nisa sosai, tafiyar ƙasa ce. Babana ma yana cikin gida, muka same shi a falon Gwaggo, nan muka zauna aka gaggaisa da wasu 'yan zantuttukan. Daga bisani na ga Gwaggo ta tashi ta shiga cikin ɗaki, sai ni ma na tashi na bita, muka bar babana da Gwaggwarabi. Daga cikin ɗaki ina ɗan jijjiyo maganganunsu, duk da dai ni da gwaggona muna taɓa tamu hirar. Sai na ji babana na cewa, "Rabi, shi fa ciwo in ya samu ai haƙuri ake yi, sauƙinsa a hankali yake zuwa. A tsaye fa nake kan abun, ba wai na ce ba sihiri ba ne, akwai sihiri mana, amma an fi son mutum ya yi tawali'u, kuma a wurin Allah muke neman taimako, kuma yana jin mu." Gwaggo Rabi ta ce, "Ina cewa ko za ka yi mata ruƙiya ne?" Babu ya ce, "Ki bari kawai, ba na son yi mata ruƙiya. A haka ma da akwai addu'o'in da nake yi a kai. Ita ma Fatima da akwai nafilfili da addu'o'in da na bata take yi. Kin san addu'ar mahaifa ga 'ya'yansu, insha Allahu kar ki ji komai, komai zai warware. Ki batta kawai, ita da aka tura wa ƙiyayyar tashi da kanta za ta neme shi." To bayan da muka dawo gida ne nake tambayar Gwaggo Rabi, na ce, "Gwaggo, don Allah kada ki ce ina sauraron magana ko da babana, wai me ya same ni ne? Na ji kamar kuna magana a yi min ruƙiya. Ina cewa wanda jinnu suke a jikinsa ake yi wa ruƙiya?" Eto, ba sai mai jinnu ba, kamar likita ne in yana tunanin wani ciwo a jikin mutum ba gwaji yake yi ba don ya gane? Na ce, eh, haka ne. To shine in har ana tunanin da sihiri a jikin mutum za a iya yi masa ruƙiya don gwaji. Aljanun ma yanzu ai masu sihirin turawa mutum suke yi. To a wata Asabar yau Sakina kwananta 42 a gidan Ahmad Usman, ya Yusuf ya zo hutun ƙarshen mako, shi da Gwaggo Rabi suna hirarsu a falonta. Ina jin su ina sauraron su, duk da ba da ni suke yin hira ba, amma sai na ji ina ma Gwaggo ta kira ni ta ce in zauna cikinsu a yi hirar da ni. Na ɗallaɓe daga cikin ɗaki ina yi ina ɗan leƙowa kawai don in ga fuskar yayi Yusuf. Dama tun kamin sati 2 da suka wuce na tsinci kaina sai in ji ni cikin nishaɗi, duk ƙuncin nan da nake ji da tsanar yayi Yusuf ba na ji, sai ma in ta jin sha'awar in ji shi kusa da ni, ko dai yana tsokana ta ko yana gaya mun zance mai daɗi na abin da ya shafi soyayyenmu. Wato dai kawai koyaushe in ganni kusa da shi. Gashi yar gaisawar da Gwaggo take kira na ta.
Ta ce mu gaisa, ta daina kirana. Sai ni ce ma da wancan satin da matsuwar son in gan shi da matsuwar son ya yi min magana ta addabe ni, da kaina na fito na gaida shi. Na sake fitowa don dai ya tsida ni ya neme ni da magana. Na je kicin na ɗan tsaya na fito na kuma shigewa, amma bai tsida ni ba. Sai nake jin kaina tamkar na yi ciwo ne yanzu na samu lafiya. Ina ta sha'awar abubuwa da yawan gaske tsakanina da yayi Yusuf. Cikin sati biyun nan kuma damuwar da ta dame ni kenan, in sha'awar yayi Yusuf ta addabe ni har sai na ɗan yi kuka na a ɓoye nake jin sanyi a zuciyata. Da na dawo da tunanina baya sai nake gani kamar a mafarki na tuno irin masifar son da yayi Yusuf yake min kafin a ɗaura mana aure. Yana yi min bayanin yadda yake ji na a cikin zuciyarsa, har sai ya ringa bani tausayi, har ƙwalla ya ringa yi yana ce min, don Allah Safiya, ni ma ki ringa sona kamar yadda nake son ki. In na yi miki laifi kada ki fushi da ni, ki dinga bani dama in gyara kuskure na a gare ki. In kika ce za ki dinga fushi da ni zan azabtu da zuciyata. Na koma kan gadon gwaggo na kwanta ina jin haushin kaina. Kenan yanzu na azabtar da zuciyar ya Yusuf? Yaya aka yi na manta da waɗannan kalaman nashi na yi wannan dogon fushin da shi? Me yasa ban saurari bayanin shi ba? Tausayin shi ya daɗa kama ni, sai kawai na ji hawaye na ta zubo mun daga idanuna. Ina son ka ya Yusuf, ka roƙi gafara Allah, ni ma zan roƙa maka ya yafe maka matan banza da kabi. In kuma soyayya gaskiya ce, na ɗauki niyyar duk sai na raba ka da matan banza, ka daina sauraron su yaya. Ni kaɗai ce matarka. Yaya, ni ce kawai wadda za ta iya shayar da kai soyayyar da babu wata macen da za ta iya shayar da kai. Ni kaɗai ce jin daɗinka yaya na, jini na kuma ɗan uwana. To masu aro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko rayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.